Shi a wajensa ƙarin girma ne, ku kuma a wajenku mutuwa ce.
Suka kalle shi cikin tsananin mamaki, ya yi murmushi. Na san za ku yi mamaki. Eh, ni ma da farko na yi zaton cewa sharrin sabon chief accountant ne. Sharrin sabon chief accountant ne abin mai fa'ida.
Ban ji ba, mamaki.
Sorry, mai gas. Ai bayan kayi wannan da wannan murmushin naka kake dora
Okay.
Cire ta Alai Baba ƙasa.
Mu je dogo.
Ni ina dole.
Kai bayan.
Wannan ƙofar ne.
A rufe ta mana tunda ba kowa a wajen.
Roll.
Eh, ko ni ma da farko na yi zaton cewa sabon chief accountant
Nan da ka cire.
Shirin sabon chief accountant abu ne mai fa'ida.
Amma maganar gaskiya na fahimci cewa sharri ne.
Amma maganar gaskiya kuma na fahimci cewa sharri
Da zai rushe ofisoshinku nan gaba.
Sharri ne wanda cewa zai iya rushe ofisoshinku nan gaba.
Susan Mike.
Ranka daɗe. Ina da magana.
A ina jin ka, mai kula da injina.
Akwai ofisoshi da yawa a wannan ma'aikata, kuma suna ƙarƙashin ofishinku ne da namu. Saboda haka, hujjar da chief accountant ya kawo ita ce cikakkiyar hujja. Domin idan har miliyoyin kuɗi suna ɓata a wannan ma'aikata kuma ba a gano ta inda matsalar take ba, to a dunƙule dukkanin asusai su koma ita.
Kawu Dora.
Ni ma da farko ban fahimci kalamansa ba. Amma daga bisani da na dogon nazari sai na gane cewa aljihuna da yawa za su yi daɗin sata. Amma idan guda ɗaya ne, waye zai sa hannunsa a ciki ya ɗauki wani abu?
Kun ga, inda a ce wannan manufar ita ce ake son tabbatarwa, to da kuma za mu yi da haka.
Eh mana.
Amma ina, ba ita ba ce.